لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka da inda kuke faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Wannan shiri da aka yi mishi take da Allah abin bauta. Lallai Allah tabaraka ta'ala shine ya cancanci yin bautata mishi shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da wani ba, ba tare da mun mishi shirka ba. Idan ba a manta ba, muna nan muna bibiyan sunayen Allah ne da siffofin shi, wa'insu daga cikin sunayen Allah, wa'insu daga cikin siffofin shi kyawawa, muna yin bayani a kansu domin mu san yadda za mu bautata wa Allah tabaraka ta'ala da wa'innan sunaye, domin mu san yadda za mu bautata wa Allah tabaraka ta'ala da wa'innan siffofin. A shirin da ya gabata mun tsaya a daidai sunan Allah Alwakil. Na kawo hadisin Aisha radiyallahu anha da aka tuhume ta da zina. Kafin nan na kawo hadisin Abdullahi ibn Abbasin da yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, qalaha Ibrahimu lamma ulqiya fi nar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Addu'an da zaka yi kace hasbunallahu wa ni'mal wakil, musamman idan mutane sun sa ka a gaba, idan abokan gaba suna ganin sai sun ga bayanka, suna ƙoƙarin sai sun ga bayanka, idan an tsane ka an sa ka a gaba ana son sai an hallaka ka, babu laifi ka rinka maimaita wannan addu'an hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil, domin waɗanda suka gabace ka da aka nemi a cutar da su, a cutar da rayuwarsu, sun ta maimaita wannan kalma, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya amshi addu'ansu, ya yi musu maganin abin da ya dame su. Annabi Ibrahim lokacin da mutanen shi za su jefa shi a wuta, a shirin da ya gabata mun yi wato bayani a game da dalilin da yasa suka yi ƙoƙarin jefa shi a wuta. Da za su wurga shi a wutan sai ya furta hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Da ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kira wutan ya ce to ki zama mai sanyi, ba sanyi kawai ba tare da aminci, ba sanyi irin yadda zai cutar da Ibrahim ba, ki zama mai sanyi ga Ibrahim. Wutan bata ƙona shi ba. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da kafirai suka zo suka yi mishi taron dangi daga Makka, suka taru suka taru suka harhaɗu da kafuran ma wa'insu garurukan ba na Makka kawai ba, suna son sai sun zo Madina sai sun murƙushe Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da mabiyansa. Lokacin da aka zo aka samu Annabi alaihi salatu wassalam, aka ce mishi inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, mutanen nan fa sun muku tanadin da ba za ku iya ba, ku fa ji tsoron su, ku ji tsoron kwamawa da su ko karawa da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sabon da suke tare da shi suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, lalle Allah tabaraka ta'ala ya ishe mu kuma ya isa ya zama wanda zai jibinci al'amuran mu, ba wanda ya isa ya ga bayan mu. Allah tabaraka ta'ala ya tseratar da su daga kafirai. An tambayi Aisha radiyallahu anha lokacin da aka yi mata ƙazafi da ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Safwan ibn Mu'attil. A wancan shirin na yi kuskure na ce Mistah ibn Uthatha. Shi Mistah ibn Uthatha shi ya wato ya watsa labari ne, yana cikin wanda suka yi wato suka wawwatsa labarin cikin mutane, suka yi magana da ƙazafin da aka yi ma Aisha radiyallahu anha. Kamar yadda in ba ku manta ba, muna cikin ba da labarin Abin da ya faru da ita ne. Aisha radiyallahu anha da aka dawo yaƙi, an sauka domin a huta, ta fita ta biya bukatanta, suka zo za su tafi, aka ɗaga wannan darbukan irin wannan rumfan da ake ɗorawa a kan raƙumi, mace ta shiga ciki. Suka ɗauka ba san cewa ba ta a ciki, duk tana ƴar ƙaramar yarinya a lokacin. Suka ɗora a kan raƙumi kawai suka tafi. Ita kuma ta zo tana ƙarama, ba ta san abin da za ta yi ba, kawai sai ta je ta samu gindin itaciya kawai ta yi kwanciyanta, bacci ya ɗauke ta. Safwan ibn Mu'attil ya san Sayyidatuna Aisha kafin a wajabta hijabi, yana zuwa ya ganta tana bacci. Ta ce ba abin da ya tashe ni sai kawai na ji ya yi istirja, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai musiba ce ya haɗu da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan dajin, me ya kawo ta, me ya faru? Ta ce wallahi bayan haka bai furta mun zance magana bai mun ba, bai ƙara ce mun komi ba, kawai ya saukar da raƙumin shi, na haukar raƙumin ya ɗaga shi ya ja gaba har ya kawo ni inda su Annabi sallallahu alaihi wasallam suke, na same su. Ta ce wallahi bai ƙara ce mun komi ba har na haɗu da mutane, na haɗu da su Annabi alaihi salatu wasalam. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukai a Madina, ya gani ya ce a wa hadhihi ma najat minhu wa ma naja minha, ai shi bai tsira daga ita ba, ita ba ta tsira daga gare shi ba, lallai sun yi zina. Sai ya fara yaɗawa. Da ya fara yaɗawa, wa'insu suka yi maganganu a cikin wannan matsalar. Daga ciki akwai su Hassan ibn Thabit da wannan da Mistah ibn Uthatha da sauransu. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya annabin shi ya shiga cikin damuwa. Daga baya Allah ya kawo wa Sayyidatuna Aisha ɗauki, ya ba da labari, ya saukar da ayoyi 10 yana bayani akan ƙazafi aka yi mata. Ya saukar da wasu ayoyin kuma daga bayan wa'annan 10 yana ƙara wanki ta, yana nuna mata ba ruwanta, ba ta yi laifi ba, kuma ya ce lallai ba wai ita ba, duk wanda zai ga mummuna ba ta ji ba, ba ta gani ba, ya ce ai wanci ai mazinaciya ce, ai wanci yar iska ce. Allah ce innal ladhina yarmuna al muhsanati al ghafilati al mu'minat lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum adhabun azim. Lallai masu zargan, masu jifan wato mummunai mata, ba su ji ba, ba su gani ba, ita ma bata ma san har wato zuciyarta ma bata wurin alfasha da zunubi da sabo, san bata a ciki, amma ya zarge ta ce mata karuwa. Allah ce lu'inu, masu haka an tsine musu a duniya da lahira, walahum azabun azim, suna da azaba mai tsanani, babban azaba. Saboda haka Allah ya saukar da aya ya wanke ta, ya nuna ba ruwanta, kuma sanadiyanta aka tsine ma duk wanda zai samu mummuna ko mummuni ya mishi ƙazafin zina, bai jau bai gani ba, aka ce duk tsinannu ne. Sai aka tambayi Aisha radiyallahu anha wa ardaha, lokacin da kika shiga cikin wannan damuwan kuma ba wanda ya isa fitar da ke sai Allah, me kika ce? Wata addu'a kika yi? Sai ta ce na yi addu'a da addu'an da Allah tabaraka ta ce mummunai suna yi. Aka ce wace addu'a ce? Ta ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita ne ta maimaitawa Allah ya kawo mata mafita. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala shine kadai abin dogaro, shine alwakil, shine zai fitar da kai cikin damuwa da ka shiga. Safwan ibn Mu'attil, yadda shi ya ba da labari, bai taɓa aure ba. Ya ce ma ka shafta an untha, bai taɓa ganin tsirecin mace ba kwata-kwata a rayuwar shi. To amma aka yi mishi wannan ƙazafin, Allah tabaraka ta'ala ya wanke su, ya fitar da su, aka ce ba su yi laifi ba. Allah tabaraka ta'ala alwakil, mai jibincin al'amuran bayinsa, shi ya musu wannan aikin. Saboda ka kai ma ba za ka rasa maƙiya ba, Za ka rasa mahasada ba, ba za ka rasa waɗanda suke ƙoƙarin yin maka maƙarƙashiya ba, imma a cikin gidanka ko cikin iyalanka ko a wurin aikinka ko a unguwanku ko a ina ne ko a cikin danginku ne. Kana jin labari, kar ka ɗauki gaba, kar ka ɗauki masifa ka sa a zuciyarka, kar ka ɗauki gaba ka ɗora ma kowa. Ka rinka maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah tabaraka ta'ala zai maka mafita, domin shine alwakil wanda yake jibintan al'amuran bayinsa. Shine malam ya ce alwakil huwa alladhi la yanbaghi an yutawakkalu illa alai, an yutawakkal illa alai. Shi Allah tabaraka ta'ala shine bai kamata a dogara da wani ba sai ga shi kawai, shi kadai, ba tare da wani ba. Wa Allah yulja'a wa Allah tulja'a wa Allah tulji'a zaharaka illa ilai. Kar ka jingina bayanka ga wani. Abin da ake nufi, kar ka dogara ga kowa sai shi shi kadai. Wala yadurruka wala wa Allah tada thiqataka illa fi. Kar ka sanya amincewanka ga kowa sai ga Allah shi kadai. Shi kadai ne ya kamata ka riƙe shi majibinci. Shi kadai ne ya kamata ka riƙe shi wanda zai fitar da kai daga cikin kaidi da makirci da ake ƙulla maka. Shi kadai, ba wanda ya isa baka mafita in ba shi ba, jalla fi ula. Shi yasa ma Allah tabaraka ta'ala yake faɗi ga kanshi, ya ce rabbis samawati wal rabbil maghrib rabbil mashriq wal maghrib ma bainahuma fattakhidhu wakila. Allah tabaraka ta'ala shine rabbul mashriq wal maghrib, shine ubangijin mahuda rana kuma shine ubangijin mafaɗa rana, wa ma bainahuma, kuma shine ubangijin abin da ke tsakanin mahuda rana da mafaɗanta. Fattakhidhu rabbul mashriq wal maghribi la ilaha illahu. Allah shine ubangijin mafita rana da mafaɗanta. La ilaha illahu. Allah bai da abin bauta, ba kai yan adam ba su da abin bauta in ba Allah ba. Shi kadai ne za su bautata ma bisa ya cancanci a bautata mishi. Duk wanda aka bautata ma ba Allah ba, an bautata mishi bisa rashin cancanta ne. Allah shi kadai ne ya cancanci a bautata mishi kadai. Saboda haka fattakhidhu wakilan, kai ma a cikin al'amuranka ka ɗauki Allah shi kadai ne majibincinka, shi kadai ne rabbuna jalla fi ula zai jibinci al'amuranka, shi kadai ne zai fitar da kai daga cikin wato fitina ko makirci da ake ƙulla maka. Kar ka damu da wani, kar ka damu da abin da mutane ke cewa game gare ka, kar ka damu da abin da ake ƙullawa domin a cutar da kai. Ka jingina ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ba da thiƙarka, wato amincewanka ga shi kaɗai ba tare da wani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ne ya isa yi maka maganin abin da ke damunka ba wani ba. Saboda haka kullum ka riƙe shi ne zai jibinci al'amarinka, zai fitar da kai cikin damuwa in kana ciki, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne zai maka maganin wa'inda suke gabanka domin su cutar da kai. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare ma masu imani. In dai kai mai imani ne, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai rinka tare maka fada. Wani lokaci kana bacci baka ma sani ba, kana bacci baka sani ba, Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai maka fadan, shi zai kare ka. A yaƙin Ahzab Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kafallahu al-mu'min al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Sun taru, sun taru, sun yi gayya, suna son sai sun murƙushe Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna son sai sun mutsike shi a Madina, suna son sai sun gama da shi gaba ɗaya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da sabon shi suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka maida al'amuran su zuwa ga Allah shi kadai, suka maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil kamar yadda muka faɗi a farkon shirin. Allah Tabaraka wa ta'ala sai shi ya musu yaƙin. Wa kafa Allahu al-mu'minal qital. Duk tsoron da suka ji, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwaran yadda wannan tsoron, shi ya musu yaƙin. Wa kana Allahu qawiyyan azizan. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ai qawi ne, yana da ƙarfi kuma buwayi ne, ba wanda ya gagari Allah.
Ba wanda ya gagara Allah. Saboda haka duk wanda ya saka a gaba, ka haɗa shi da Ubangijinka. Rabbuna jalla fi ula wa huwal wakil, shine majibincin kowa, shine kuma yake jibintan al'amuran mummunai, wato bayinsa. Yan uwa masu kallon mu, za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya sake haɗa mu, za mu tashi daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.